Nisful Hayat kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Tashi yayi da sauri yayi cikin ɗakin, har ta kwanta ta lulluɓe da bedsheet. Da sauri ya sa hannu a hankali ya zare bedsheet ɗin, ya zuba mata ido, bakin shi ya kai kan boob ɗinta ya fara masa shan sweet. Da sauri ta buɗe ido. "Please, ya Adil." Bai bata daman magana ba, ya haɗa bakin shi da nata ya shiga bata wasu kisses, jikin shi har rawa yake yi. Nipple ɗin ya shiga lailayawa yana ɗaura bakin shi akan boob ɗin, ya shiga sha yana yi kamar zai cije bakin nipple ɗin. Wani irin malalacin ihu ta yi, "Wayyo!" He just promising yau sai ya sa ta manta wani duniya take. A hankali yake shan boob ɗin yana shafa cikinta da hannu, sosai take nishi tana shafa mai gashi da ke ƙara birkita shi. Ɗago kan shi yayi a hankali ya ja harshen shi tun daga tsakiyar nononta har zuwa gabanta. Wani irin shure-shuren kafafunta take yi saboda yadda take ji har brain ɗinta. Buɗe kafafunta yayi kafin da wani irin force ya sa kanshi yana just ɗin wajen, yana blocking clit ɗinta da harshe ɗin shi. Sosai idanunta suka juya, ta miƙa hannunta ta riƙe bedside gam gam tana nishi kamar wacce za ta haihu. Daɗi yayi mata yawa tsabagen yadda take jin vibrating, jikinta ya fara kamar wacce aka jona ma wutar lantarki. Ta riƙe kanshi gam, maranta ya riƙe sosai, ta ce, "Ka daina, please." Ƙara tura harshen shi cikin hole ɗinta, hakan ya sa ta saki wani irin gajeren ihu tana matsawa jikin gado. Binta yayi ya ci gaba, bata san lokacin da ta yi exploding ba. Murmushi yayi sosai ya rungume ta yana kissing ɗinta a ko ina, ɗayan hannun shi yana janyo boxers ɗin shi ƙasa. Ko alamun shi bata ji ba, sai ji ta ya danna wani abu kamar roɗi a gabanta. Duk da jiƙewan da ta yi, sai da ta ji zafi da wani irin special azaba waist ɗin shi da ta damƙe da ƙarfi. Ta saki kuka a hankali, jikinta na rawa, ta ce, "Please, ya Adil, ka bar shi a haka, kar ka yi wannan abin, da zafi." Ta yi magana muryarta na rawa sosai. Da wata irin murya irin ta wanda ke ƙololuwan buƙata ya ci wani abu ba tare da ta daina kukan ba, tana jin jikinta sama saboda justice ɗin ya fita daga wurin gabaki ɗaya, ta huta. Ta ce, "Ka cire min abin da ka ɗora min, wallahi bana so, da zafi sosai, abin ya cika girma." Ta fashe da kuka sosai, ko ina na jikinta rawa yake. Ɗaura fuskar shi kan nata yana lashen lip ɗinta, nose ɗinta. Da wani irin calm voice ya ce, Banda wani girma fa, tsaya a gwada a gani, zaki ɗauke ni tsaf." Yayi magana yana wani irin burma mata ciki. Ihu ta dukkansu suka yi a tare. "Aisha, wallahi daɗin nan naki na neman zautar da ni tun kan ma na kai da shiga." Kamar wani mai buga ƙwallo, da wani irin azababben gudu ya shige ciki, wanda kaurin budurci ya mai burki. Da sauri ya rintsa ido, ta rintsa ido da sauri tana fidda hawayen azaba. Har cikin brain ɗinta take jin bindiga ɗin Adil ɗin. Hannunta ta ɗaura akan stroke ɗin shi tana ƙanƙame shi gam-gam saboda yadda jikinta ya hau rawa, yadda ta yi ba ƙaramin haukata shi ya yi ba. Da gudu ya ƙara bugawa, wani uban ihu ta sa ga gyara justice ɗinsa ya yi a bakin hole ɗinta. That is dripping. Ya goga cikin kuka sosai kamar wata jaririya. Ta ce, "Please, my Adil, mutuwa zan yi." Turawa ya yi ciki da sauri, ta damƙe bedsheet, numfashinta na neman ɗaukewa. Da ƙyar ya ce, "Lemme exploding, sai na barki cutie, please, wife." Buga mata abin yayi da tsiya da turjiya Adil ya kau da budurcin Aisha, wanda ta yi kuka har da ‘yar sumarta sabida azaba. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi sannan ya miƙa hannu ya kunna bedside lamp, ya kalli fuskar idanta sun ya kalli fuskarta, idanuwanta sun kumbura sosai, sun yi bulbul, sun yi suntun suntun, gashin idonta sun mammanne da juna tsabagen kukan da ta sha na azaba da wahala da wahala. Runtse idanuwan shi da ƙarfi don bai taɓa sanin cewa he will do something like this to her ba. A hankali ya yi kissing forehead ɗinta, ya sa hannu cike da tausayin ta ya ce, "I'm so sorry, cutie, I don't mean to hurt you. I'm truly and deeply in love with you, Aisha. I can with for what moment with you realize that I will do whatever it taken to make you happy. Your happiness is and forever will be my priority. Aisha to my wife." Kiss ya saki mata a lip, ya kai hannu yana shafa hawayen da ke zuba daga idonta, ya ci gaba da gaya mata kalamai masu daɗi da sanyaya rai. "If I could give you one thing in life, I give you the ability to see yourself.
My eyes only zaki gani, sannan zaki yarda I and you will realize how special you are to me, Kuti. I love you so much, Shatuna. My angel, thank you, thank you for keeping your virginity for me. Allah ya miki albarka. Ya magana yana sake rungume ta a jikin shi. Sakin ta a hankali ya tashi daga kan gadon ya sauka, yana jin wani farin ciki da bai taɓa jin irin shi ba sai yau, dan yau ya yarda ya yi aure. Wanka ya yi tsaf ya fito. Bayan ya haɗa wani ruwan zafin ya dawo daga ya ɗaga ta yi daga kan gadon kamar yana ɗaga 'yar tsana. Fashewa da kuka ta yi sosai ta yi saboda azaban da take ji. Bayi ya kai ta yana mata sannu, ya sa ta cikin ruwan. Ihu ta yi, "Wayyo Allah na, mami, na mutu." Ta miƙe za ta fito, da sauri ya riƙe ta ya maida ta ciki yana girgiza mata kai. Idanun shi sun kawo ƙwalla tsabagen tausayinta da yake ji. A hankali ya ce, "Please ki zauna kaɗan zan miki. I'm here, I will hold you. Ba zai miki zafi ba. Trust me." Maƙe mai kafaɗa ta yi tana ƙoƙarin shigewa jikin shi. Duk yadda ya yi ƙin yarda ta yi ta yi sit bath ɗin tsabagen tsoro da zafin da take ji. Hakan ya sa ya mata wankan tsarki kawai ya fito da ita. Zanin gadon ya canja ya kwantar da ita, sannan ya fita falo. Tea ya haɗo mata ya kawo, da ƙyar ya tasa ta a gaban ta sha, don kaɗan ya bata paracetamol ta sha shi ma, sannan ya kwanta ya sa ta a jikin shi yana shafa bayanta. Haka bacci ya yi gaba da ita, jikinta ya ɗau zafi sosai. Ko da komawa bacci ya yi saboda tausayinta. Sai da Adil ya ji ana kiran sallah sannan ya shiga bayi ya yi alwala. A kwancen ya bar ta ya fice. Haɗuwa suka yi da Abid suka wuce masallaci tare. Allah Allah yake ya koma gun Aisha. Ya lura Abid na cikin damuwa sai da suka shigo za su rabu. Duban Abid ya Zara bata haƙura ba ko Abid. Daga kai yayi cikin wani irin muryan tausasawa. Adil ya ce, "Kar ka yi ƙasa a gwiwa. Continue appeal. Su haka matan nan suke. Duk da abin da ta yi is a right, dan ta yi ne dan ta koya wa maza darasi, amma she have to forgive and ka yi regret. Ka je ka ci gaba da ka lallaɓa ta, na san za ta haƙura. Ka ji, bloody?" Gyaɗa kai ya yi. Nan suka yi sallama, kowa ya yi part ɗin shi. Yana shiga ya tadda Aisha ta tashi sai kwara amai take, jikinta ya yi mugun zafi. A ruɗe ya ɗauke ta ya kai ta bayi ya wanke mata jiki, ya sake mata wanka. Da ƙyar ta iya yin sallah, shi ma a zaune, don ji take kamar ana sa mata barkono a gabanta. Ganin aman ya ƙi tsayawa sai kuka take ya sa ya kira dakto. Ba ɓata lokaci ya ƙaraso. Tana tausaya wa Aisha, yana tausaya Aisha ainun ganin yadda Adil ya mata ɗinki. Ta yi wa Aisha nan ta dinga wa Adil faɗa. Ƙasa ya yi da kyau. Wani irin wahalallen bacci ne ya ɗauki Aisha. Zara kan baya ta yi sallah asuba, as usual ta fara karanta addu'o'in da ta saba kullum da safe da maraice. Bayan ta gama ta ɗaura da karatun Alkur'ani mai girma. Kicin ta shiga ta haɗa breakfast. Bayan ta gama ne ta ga kiran Aisha. Ɗauka ta yi sai ta ji ashe Adil ne cewa idan Allah ta zo, Aisha ba ta da lafiya. Cikin sauri ta nufi shashin. Ya ji kunyan Zara sosai domin ya san ta gane me ya faru, don haka ya fita ya barta da Aisha da ke bacci. Zaune ta yi ta zuba Aisha ido. Buɗe ido ta yi a hankali. Zara ta yi saurin damƙe hannunta. Zuba Zara ido ta yi, ta ɗan ji sauƙi akan ɗazu, duk da har yanzu tana jin uncontrollable azaba. "Sannu sister," Zara ta faɗa. Limshe ido ta yi a hankali ta tashi. Zara ta yi saurin sa mata filo a baya. Da sauri ta je ta haɗo mata tea, ta dawo ta dinga bata a hankali. Lumshe ido Aisha ta yi tana amsan tea ɗin a hankali ta ce, "Sister, haka auren yake, dole sai mun daure komai. Amma kin san meye riban auren?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Haƙuri sister, haƙuri ya fi komai daɗi a zaman aure. Ban taɓa tunanin zan mallaki Adil ba, duk da ko ke da ni duk mun san shi ne zaɓi na, amma haka na yi haƙuri, shi ma haka ya yi sadaukarwa. Amma da yake Allah ya yi haɗuwa dan a mafarki ya fara haɗa mu, kuma kin ga sai gashi yanzu mu mun mallaki junanmu har mun zama abu ɗaya. Ina fatan yanzu kuma kuna zaman lafiya ke da mijin naki." Shiru tai kafin a hankali ta ce, "Honestly speaking sister, har yanzu zuciyata ta kasa yafewa Abid balle ta yarda da shi. Kin sani na so shi a baya, shi kuma ya wulaƙanta ni. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa zuciyata ta kasa amincewa da shi take Ƙyanƙyamin shi shine ya taɓa aikata zina a baya, sister. Zina fa? Ido Aisha ta zuba Zara har ta gama, a hankali ta ce, "Ki gode ma Allah da ya daina yanzu. Ai abin jin daɗin ki ne da ya tuba ya kuma daina komai. Joke apart, sister, tunda har ya tuba kuma ya nuna ya daina komai, ya fara son ki, me yasa ba za ki haƙura ba? Me yasa ba za ki haƙura ki yafe mishi ba? Kar ki manta fa shi fa ɗan adam ne, kuma ɗan adam ajizanci a kan shi. A yanzu ba ni ba, kowa ma ya san cewa Abid na son ki fiye da komai, dan yanayin da ya shiga da baki da lafiya kaɗai ya isa zama hujja. Abid da Adil, they are kind, honest, fair wanda suka gado tun daga gun Abi da Mami. Yara ne masu matuƙar kirki, sai dai kin san dole wani ya fi wani. Ko yadda Mami take nuna mana, ya kamata ya sa ki sako ki yafe wa mijinki." Hannunta Aisha ta riƙe, ta ƙara ƙasa da murya, "Sister, kar ki yi wasa da damanki. Na san kina son Abid, shi ma kuma haka. Don haka ki kauda duk abin da suka wuce a baya, ki yi tunanin shimfiɗa wata sabuwar rayuwar so. Mijinki is a seriously liver diseases. Ki tarairaye shi, kar ki zama silan jefa shi wata hanyar. Ki mishi biyayya, kin ji dear? Ki manta rayuwar da yayi a baya, hakan zai sa shi ma ya manta, kin ji?" Jikin Zara ne yayi sanyi, duk da ita ce babba ta kasa yin wannan tunanin, sai gashi ƙanwarta ta yi. Rungume Aisha ta yi tana gyaɗa kai tana ɓoye hawayen da ke zubo mata. Ta ƙudirce komai zai canja daga yanzu. Sun jima tare, daga baya Adil ya dawo, hakan ya sa ta masa sallama ta koma part ɗinta. Tirikwata wando ta sa da wani 'yar mitsitsiyar riga, ta gyara sumarta ta shiga kicin, duk da bai gidan da ƙamshi da ga ƙamshin girkinta, dawowar mijinta kaɗai take jira. Shigowa gidan yayi cikin shigan ƙananan kaya, ƙamshin gidan yake ta ko'ina, ga wani special ƙamshin delicious. Raba ido ya fara yi don ganin mafarkin ƙamshin. Kamar daga sama ya ji an ce, "Ka ƙaraso mana, mijina." Ya salam! Ido ya zuba wa Zara da take wani irin tafiyan maciji tana nufo shi, hips ɗinta da cibinta da ke waje ya bi da kallo har ta ƙaraso. Kamar dolo haka yake kallonta, mamaki bayyane. To me ya canja ta haka? Hannayen shi ta ja ya bi ta kamar bi ta zaizai. Kan kujerar dining ta ajiye shi, ta buɗe warmer, gaba ɗaya ya susuce tunda yake bai taɓa jin ƙamshin abinci irin wannan ba. Wayan shi ne ya ringing, idon shi na kanta, sai da ta yi murmushi ta ce, "Your phone is ringing." Sannan ya yi picking. Idon shi na kanta, ita ko abinci take zuba mishi. "Okay, I'm going right now," kawai ya faɗi. Kallon shi ta yi, "Where are you trying to go bayan yanzu lokacin matarka ne?" Pretty, wannan wacce ta yi ƙoƙarin kashe ki ne Jamima. To my shoulder arrest her. Shi yasa yanzu zan je na ganta. Na yi alƙawari yau sai dai wata ba ita ba. Wani irin faɗawa ta yi jikin shi tare da kamo face ɗin shi. "Mijina, ina so ka min wani abu. Bana so ka je, bana so ka ganta ma. I don't want you to see her. Ina so ka sa a sake ta ba tare da an mata komai ba." Da sauri ya ce, "What? Kin san me kike cewa kuwa? She tried to access you, kuma ki ce na bar ta?" Kai ta ɗaga tana shafa kwantaccen sajen shi da ya kwanta lub lub a gefen fuskar shi. "I, bana so a mata komai. Ta yi ƙoƙarin kashe ni kuma ga ni ban mutu ba. Ai bata cancanci kisa ba. Kuma kar ka manta, inna Allaha ma'as sabirin. Allah ta'ala na son masu haƙuri. Ni dai na yafe mata. Ina roƙon alfarma, don Allah ka kira ka ce a sake ta. Bana son ka ganta." Jinjina hali irin na Zara yake yi. Ba ɓata lokaci ya ɗaga waya ya kira sojojin, ya ba su umarnin kiran Adil, ya faɗa mishi. Shi ma jinjina haƙuri irin na Zara yayi. Abinci ya ɗebo a spoon ya kai bakinta. Kashe mai ido ta yi. "I'm already eat. Open your mouth, let me feed you." Ita dai ta dinga bashi har ya ci ya ƙoshi. Da aka kira la'asar ya tafi masallaci, ita kuma ta fara gyaran falon. Har wajen ƙarfe 8 bai dawo ba. Tuni ta shiga damuwa don ba kaɗan take jin son shi da ƙaunar shi a ranta ba. Da ta gaji kawai sai ta kwanta. Jin mutum ta yi a jikinta firgigi, ta buɗe ido tana kallon shi. Tsoron shi ƙarara a idonta. He really fine yadda ya ga tsoron shi attractive and sexy. Ko da ya saba Jamima da kanta take bashi ne oho. Da sauri ta ture shi a jikinta ta fara ja da baya, don yadda ta ga Aisha ɗazu ta ji tsoro sosai. Sai da ta kai jikin bango sannan ta matsa can kamar za ta fasa bangon. Ta janyo hijabi da sauri ta saka saman kayan baccin da ke jikinta, don wani irin tsoron shi ta ji.
Ta ji tana ji. Tsayawa yayi a gabanta kamar zai koma cikinta don yadda take numfashi sauri da sauri na sauka akan fuskar shi. A hankali ya tura harshen shi ta cikin hijabinta ba tare da ta ma sani ba, sai dai ƙoƙarin ƙwace igiyar riganta da ta ji. Da sauri ta kalle tana ƙara rirriƙe hijabin jikinta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Don Allah ka daina." Maƙe mata kafaɗa yana wani irin kallon ta ya ce, "Ina so na gaisa da nonon matata ne." Yadda ya magana ya sa ta ji wani kunya ya kama ta. Da sauri ta rufe fuskarta da hijabin. Hakan ya bashi access, ya janye igiyan da ƙarfi, ya kwance, ya zame rigan ya yar. Kafin ta yi wani motsi ƙirjin ya ɗaga hijabin ya shige jikinta yana kallon nonon, sun fi na Jamima da komai. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, ya sa hannu ya kama rawa kafar Zara ya fara ji ta kamar ta zube ƙasa, shi ma ƙasan ya bi ta ba tare da ya fito.